Barka da gabatarwa. Ina gaida ka sosai, sannunka da ƙoƙari, da kai da Malam Habibu Isaka, sannunku da ƙoƙari. To insha Allahu a yau zan yi fashin baki a game da wannan shirye-shiryen yaƙin duniya na uku da ake yi. Kamar yadda a jiya na yi tsokacin cewa Amerika ta ba Ukraine izinin ta yi amfani da makamai masu linzami ta riƙa jehuwa ma Rasha. Wanda a jiyan na ce kuma in suka fara jehuwa ma Rasha, Rasha tana iya amfani ma da makamin nukiliya, saboda Putin ya ce in ha suka fara amfani da irin waɗannan makamai masu linzami ko OTAN ta shigo cikin yaƙi, tunda yanzu Amerika ta ba ita Ukraine waɗannan makamai masu linzami, su ne cruise missile ko ballistic missile wannan de longue portée, kenan kamar ils sont rentrés en guerre avec la Russie. To kenan shi kuma ya ce zai ɗauki wannan option, wannan nuclear kin tashi, kenan zai yi wannan kinta, zai acte kinta. To kenan duniya tana cikin hatsari. Wayanda suke gashi da suna, waɗanda suke fashin baki, musamman manya-manyan strategy na nan ga Amurka, sojoji waɗanda suke retire generals ne da colonel, waɗanda sun nuna hatsarin wannan al'amari da zai iya faruwa a cikin waɗannan 'yan kwanaki. Allah kawai kiyaye. Sun yi ta warning kin shi gwamnatin Biden da kai ya je wannan abin. To amma Biden daman menene da suka ɗan yi sanyi saboda wannan zaɓen ne. Suna shiri a ƙare zaɓe, tunda suna tsammani za su yi kamar wancan karan a gani ko yanda za a yi a kada Trump. Suna cikin lissafi ne, saboda sun yi yanda suka ga sun kada Trump sun gaza. Sun kai shi kotu, sun yi amfani da kafafe na yada labarai, duka yanda za su yi su ɓata sunan shi don ka a zaɓe shi. 'Yan ƙasar Amerika sun gaji da wannan establishment kin, sun gaji da su, suka musu tawaye, suka ce duk abin da za su ce Trump ya yi, to su kuma kawai sun zaɓi Trump. Shi ne ai ba Amurka, shi abin da ya sa kai ci baka hana shi. To suka yi ta yunkurin su gani dai Trump bai ci wannan zaɓe, kamar yadda dama wancan karan da aka yi na ce muku an mishi wata iri, kuma har yanzu Trump bai yarda da wancan zaɓe ba a yi cuku-cuku ba, saboda shi mutanen shi suka tai Capitol, suka tai suka yi attack kin Capitol, suka tai Congress, suka je suka yi case a nan. Kuma a nan ma aka dora mishi wani case bayan wancan case kin da aka dora mishi, wanda aka tura matan nan suka je suka ce gashi gashi abin da ya musu. To daman da ya iko bisa bar shi ba shakat, suka ce Rasha ta meddling a cikin election kin da aka yi na America, kamar wai da hannun Rasha an yi collusion tsakanin shi da Rasha, Rasha ta taimaka mishi ya ci election kin. Suka dora mishi wani case wanda ake ce ma Mueller investigation, shi ma suka yi ta bashi wahala da wannan investigation kin, suka hana shi iko shakat har ya sabka. Kuma aka zo aka ka corona lokacin da za a yi wannan zaɓen. Duka mun yi bayanin wannan, wanda suke bibiya ta duka sun san wannan bayani da na yi. To yanzu menene ke shirin faruwa yanzu da Amurka ta ba da favor kinta na cewa Ukraine ta yi amfani da les missiles de longue portée, su ne cruise missile da ballistic missile, wanda za ta riƙa jewa cikin territoire wanda Rasha ta yi occupé? To tunda sun ga Trump ya ce zai tsaye da wannan yaƙi, su wa'ancan NRA kin nan ils ne sont pas prêts, tunda su da yaƙi ne suke ci, yaƙi kasuwanci ne a gare su. Lokacin da ake kashe bil'adama, a lokacin nan su suke samun kuɗi. Wannan shine al'amarin abin da ke faruwa. Tunda Trump ya ce zai tsaye da yaƙin wannan, to su kuma yanzu suke kafin Trump ya hau iko yayi, kafin a yi inauguration kin na Trump kenan, su gani sun yi embrasser kin region kin nan, ko da Trump ya zo ba abin da zai iya, tuni sun yi acté kin wannan embrasement kin region kin kwa. To wannan shine abin da ke faruwa a yanzu. Yanzu shi Putin ya ce ba zai hudda ba wannan gashi da suna, ba zai hudda ba equation kin cewa ba zai utiliser kin wannan gashi da suna a arme nucléaire ba a cikin wannan, tunda yanzu OTAN ce ta shiga yaƙi, OTAN ce ta shiga yaƙi da shi. Kuma yanzu 'yan Europe, les pays européens comme la France da Angleterre da Allemagne, duka sun ce za su taimaka ma Ukraine don ta samu ta gani ta kwato territoire kinta wanda Rasha ta amsa daga hannunta. Kuma su Amurka har suna gani ma cewa hal wannan Crimea kin nan ma ya kamata a ce an kwato ta. Kenan babban yaƙi ne ake shirin gwabzawa. Kamar daman shine nace muku waɗannan fitintunu da muke gani suna cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama da suke nema su fara. Kamar yadda muka yi magana a game da Hadisai na eschatology a can baya in kuna tuni. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ƙarshen duniya fitintunu za su yi yawa, yaƙe-yaƙe zai yi yawa, wanda zai kai har mutum ya zo in ya ga wani a cikin, in ya ga kabari ya huce ta kabari ya ce kai, inda ma a ce shine a cikin kabarin wannan, saboda musiba za ta yi yawa a cikin duniya. Musibu za su yi yawa. Ana cikin waɗannan musibin ne Almasihu Dajjal zai fito, Mahadi zai bayyana, Annabi Isa zai sabko. A lokacin nan ne duka waɗannan ababe za a yi wannan, za a gwabza yaƙi wannan na civilization wanda ake ce ma almalhama da Larabci, ko a ce Armageddon. Wannan shine apocalypse nan da za a yi. To wannan lokacin ne muke nan muke fuskantowa. Duk wanda yake da ilimi a bisa kan eschatology, to ka san abubuwan irin waɗanda za su faru in ƙarshen duniya zo. Yaƙi na Yahudawa ba zai zo ƙarshe ba sai in hal Mahadin nan ya bayyana, Annabi Isa ya sabko, Dujal ya fito. To a lokacin nan wannan yaƙi zai zo ƙarshe. Amma yanzu kowa dai ya cacan baki a game da siyasa ta duniya da saura. To amma in ka koma côté eschatologique da hadisai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wanda ya ce musulmi za su yaƙi Yahudawa ƙarshen zamani, to abubuwan da suke nan ga tattaruwa ne, muna zuwa wajen wannan gurin ne. Allah ya kiyaye. To wannan shine yanzu abin da Putin ya ce. Putin ya ce bayya écarter kin hypothèse kin yayi amfani da makami na nukiliya a cikin wannan. To akwai wani soji wanda yake shi analyst ne na harkar sojoji, wanda ake ce ma Scott Ritter. Duk wanda yake so in ka tai saman YouTube za ku gani, wanda suke jin Ingilishi. Akwai wanda kuma ake ce ma Colonel McGregor, wanda shi ma tsohon colonel ne na armée américaine, wanda suna ba da warning, suka ce duniya za ta shiga cikin wani hali. Saboda su sojaye ne, sun san sojoji ne su, sun san hatsarin wannan move kin da ita America ta yi na cewa ta ba ita Ukraine makamai masu linzami na longue portée su jefa cikin territoire russe. Sun san guerre ne suke provoquer saboda su ma Trump compliqué kin situation, wanda in ma ya zo da tunda sun yi acté kin wannan yaƙi kenan ba zai iya tsaida shi ba. Wannan shine makircin da suke yi yan deep state kin, abin da suke nan gayi ne. Allah kiyaye. To wannan shine abin da ke faruwa. Kuma Iran tana shirye-shiryen ta kai ma Isra'ila hari, saboda Rasha ta ce in Isra'ilan wannan abin na Lebanon ba su tsida ba, kuma wannan abin da Iran ita ma Rasha ta dan dakatar da Iran na a dakata. To ita kuma Iran ta sha alwashi a lokacin da za ta kai ma ita Isra'ila hari, ƙasashen Laraba mana hukai waɗanda kamar su Jordan, wanda King Abdullah na Jordan, wanda shi Bahashime ne ma, Bahashime ne, tunda wayannan duka ƙasashe da kuka gani na Larabawa, akwai wani accord da ake ce ma Sykes-Picot. Wannan Sykes-Picot accord kin nan ko agreement kin nan, wannan accord kin da aka yi shine ya ba da dama aka yi kin waɗannan ƙasashe na Laraba na Gabas ta Tsakiya. Ka kama mana har da Palestine da Isra'ilan da Jordan da Siri da Iraq da sauransu. Duka wannan accord kin ne wanda ake ce ma Sykes-Picot. Sykes da Picot. Sykes sunan wani ɗan Ingila ne, Picot sunan wani ɗan Faranshi ne. Su biyu kin shi yasa ake cewa Sykes-Picot Agreement ko Sykes-Picot Accord. Wannan yaƙin duniya na farko kenan, wajen ƙarshen yaƙin duniya na farko, a lokacin da aka yi wannan accord kin, bayan sun ga sun ci yaƙi suka ce to bari a je a kasa a cikin tire, kowa ya ɗauki rabon shi, kamar yadda aka yi na Conférence de Berlin 1884-1885, wanda aka yi partage cikin Africa, aka sa ta a tire, aka je aka yi bododi waɗanda sun san ba su san yadda sun ciccira dai ne, kuma sun san za su musu amfani. Yanzu kun gani sakamakon wannan bododi da aka yi, ga nan sai su gama dan uwa da dan uwa faɗa, kamar yanzu yadda ake da Russia da Ukraine, kamar yadda ake da India da Kashmir, kamar yadda ake da China da Taiwan. Duka waɗannan nasarin abin da kuke tsammani sun huce nan, abin da kuke tsammani sun huce nan. To haka suka yi waɗannan ababe, haka suka tsara abunsu. Mu ne masu gaugawa 'yan Afirka, mu kawai so muke ci sha biya. Yanzu ba kun ga matsalolin da suke fusko suke kullo kai ba a Afirka? 'Yan sai dai yawo da yake ba sai dai yawo bace, kwaran shi ce ita ta rantse tana so sai ta dawo. Na muku bayani a game da conférence de presse da Putin ya ba da shekaran jiya. Ya ce kwaran shi da Ingila, les pays européens sun mushi hushi saboda Afirka, saboda ya hana su su je su yi annamimancin da suka saba. Afirka sun kore su, kuma suna jin haushin Putin, parce que Putin iya nan iya armée kin les pays africains, surtout les pays de l'AES. Suna jin haushi saboda kai ya ƙara ba su ƙarhin da gobe za su yi ƙarhin wanda faranshi ba ta iya shiga. Suna jin haushin Putin. Kenan yanzu wata dama ce a gare su, surtout France yadda take jin haushin mu, wata dama ce a gare su yanzu da Amurka ta ba da wannan favor kin Na a kai ma Rasha hari. Sun rantse su gani suke sai sun gurfanar da Putin, tunda in ba su gurfanar da Putin ba, su suna gani sun shiga uku da Afirka. Afirka za ta yi ƙarfi inda zai kai ba za su iya su yi colonizer kinsu ba kamar yadda suka yi a can baya. Kenan kun ga akwai wannan enjeu kin a ciki. Les pays européens, surtout France, daɗi take ji yanzu da Biden ne ba da wannan faveur kin na aje a yi attaquer kin a wannan Ukraine, a bata wannan les armements de longue portée là, su je su shiga cikin territoire russe. Da ana pourparlers, Trump in ya hau, abin da yake cewa zai propose kin solution, kamar ya ce su waɗannan, gashi da suna Ukraine, wannan Kursk kin nan da suka kusa ɗauka, Kursk kin nan na territoire russe kin nan, su bar shi. Shi kuma wannan Putin inda bai ɗauka ba, ya kusa ɗauka, ya bari. Kenan in ya so kawai na zancen Donbass da sauransu a bar wannan zance, tunda déjà kamar Putin wannan gurare ya wannan kin su kwa. To wannan shine suka so a zo a samu wani agreement, Trump a samu a yi cessez-le-feu tsakanin Rasha da Ukraine. Sun ga kenan abin da yake faɗi iya zai aikata, ya ce bai so, tunda Trump na gaya muku kamar bai son yaƙi. Eh, haka ne, mutum ne wanda bai son yaƙi. A wancan karan ma waɗanda suke tuttura shi Yahudawa ne suke so ya je ya bigi Iran. Na Iran kin ne, saboda Yahudawan annamimai ne, sun yi karhin shi, ba Trump ba, ba gwamnatin Amurka ba. Allah ma sun kafirce ma Yahuda. Duk wanda ke karanta Qur'ani, Yahudu ba zai baka mamaki ba. Ba alƙawalin da ba su saba ba, ba alƙawalin da Allah bai ɗauka ba da su suka saba. To don haka, to wannan shine yanzu abin da ke faruwa. Yanzu ita Iran tana nan tana neman ta kai wannan martani wanda Isra'ila ta wannan ta yi attaquer kin ta la fois passée. To ana cikin wannan suka ce bari a dakata hal a ƙare zaɓe dai, saboda yanzu in suka je suka je hwata za a yi a kenan sun yi favoriser kin 'yan tel candidat. To babu ruwan su ma suna lissafin su da su da Rasha, tunda yanzu in suka yi attaquer kin Rasha, kamar OTAN ce ta shiga. Ita kuma Rasha de l'autre côté akwai China. China ita ma ba za ta bari ba a murkushe Rasha, Iran ba za ta bari ba a murkushe Rasha, za su shiga. Yanda in an ce za a kai ma Iran hari, ita ma Isra wannan gashi da suna Rasha ba za ta bari ba a murkushe Iran, China ba za ta bari ba a murkushe Iran. Iran ta ce duk ƙasashen Laraba kamar su Jordan, su da wannan da Egypt da Saudi Arabia da duk waɗannan ƙasashe na Laraba wanda suke kakkaɓo missile kin Iran, kamar wannan karo biyu da ta kai harin wannan, duk ƙasashen Laraba sun taimaka kakkaɓo makaman Iran da drone drone na Iran, sun yi ta kakkaɓo su. To wannan ta ba su warning, ta musu kashedi, ta ce a hirkinsu duk ƙasar da yanzu in ta kai ma Isra'ila hari, za ta kai mata hari, suka kakkaɓo, ta ce za ta kai hari a cikin rijiyar man su gaba ɗaya, duka ƙasashen Laraba nan. Shi yasa suka rikice, suka tafi suka fara wannan a ce a zo a gama a shirya tare da Iran. Iran ta ce wannan manahuci ya kare daga nan. Su ma 'yan Turki yanzu sun tashi sun ce Erdogan dole ne yanke alaka da shi da Isra'ila. Don haka komai da yake zuwa ai ta ga Turki yake kuciya mai kin wannan na Azerbaijan kin nan, Azerbaijan kin nan ma Azerbaijan shine Isra'ila suke amfani da shi. Ta ga Turki yake kucewa ai. Ok, Black Sea daga nan yake kuce ai ya tahi can Isra'ila. To yanzu Turki Erdogan zai ɗauki ya ce shi ma ya musu bloquer kin wannan man, saboda mutane sun tada, musulmi sun tada, sun ce gashi na ana walakanta musulmi, kai sai dai ka zo ka yi rhetoric amma baka komi. Kin ga Abdallah shi ma mutanen shi za su tada mashi Jordani, Egypt su ma mutane suna nan za su tada kai baya, saboda yanzu yaƙi ne, addinin musulunci ne ake so da ƙarfi da yaji a yaƙa. Yanzu dan haka za su mai da harka ta wani aƙida da kote, kamar yadda kullum nake jan kunnen ƴan uwana musulmi. Ba zancen wani harka aƙida ba ne, wannan siyasa ce ta ka aƙida. Saudi Arabia yanzu ba sun shirya da Iran ba? Dan haka mu mai da wannan aside. Wannan yaƙi ne ake ƙarshen ta, manya-manyan alamomin tashin kiyama ne za su fara. Daga sun fara kuma zancen aƙida ya ƙare. A lokacin nan ne Mahadi zai fito. In Mahadi ya fito, shi zai haɗa kan musulmi. Wannan duk wani wanda yake dan aƙida ne na kaza na kaza zai ƙare. Daga Mahadi ya zo, kowa ya ƙare, kowa musulmi ne, kowa musulmi ne, babu wani dan aƙida kaza dan aƙida kaza. Wanda wannan aƙida siyasa ce ta sa aka huddo su, kuma su suka raunana musulmi yau a duniya, su suka raunana musulmi a duniya. Duk wanda ya kalmar shahada, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, musulmi ne. Ba ka da dama ka hudda shi daga musulunci, ba ka da dama, ba wanda ya baka lasisi. Kuma babu wani wanda daga cikin Qur'ani aka ce ma wannan shi zai shiga aljanna, wancan zai tafi wuta. Duka siyasa ta kawo wa'annan ababe, waɗanda in kana karatu ka karanta tarihin musulunci zaka gane wa'annan ababe. Mu bar wannan fagagi yanzu, mu dawo bisa kan fashin bakin da ake. To Iran ta ce daga in ta kai ma Isra'ila hari, wa'ancan suka wannan kinta, kuma in Amurka ta shiga.
Duk base militaire da suke nan Middle East, Iran ta ce tana iya shahe su a ɗan ƙaramin lokaci. Kuma Iran tana da wannan capacity de nuisance kin, tana iya shahe su. Makamai gare su a ƙarƙashin ƙasa suna nan, kuma sun ce sun yi tanadin waɗannan makamai shekara 20 da suka wuce, tun lokacin da aka yi attaque kin Iraq. Su suka ce to bari su ɗauki matakansu, saboda su Iran suna bin salo na koyarwa irin yaƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tahiya da wannan. Tunda duk abin da kuka gani, ko révolution iranienne da suka yi, suka maida ta République Islamique d'Iran, suka zo suka kawo les gardiens de la révolution. Akwai sojoji na musamman na libération kin Kudus ne, Jerusalem. Akwai makamai sunansu Al-Qudus, wanda sun san sun yi imani da wannan eschatology kin, sai an yaƙin nan na ƙarshen zamani. Suna nan makaman an ajiye su saboda wannan Al-Qudus ne kawai. Su objectif kinsu ana nan kawai an tada kansu kawai sun fuskanci alƙibla kawai ta Kudus. Wannan eschatology ne. Su sun yi imani da waɗannan duka maganganu da manzan Allah da hadisan nan na ƙarshen zamani da zawwata mahadi, wanda duk musulmi sun yi imani da mahadi, mahadi zai bayyana ƙarshen zamani, hadisi ne ingantacce. To wannan shine abin da yake faruwa. Suka ce America daga ta shiga, duk base militaire da take nan ta America ta tashi aiki, za su kai musu hari da Iraq daga can 'yan Ansarullah, su ne wanda ake ce ma les Houthi, su ma daga can za su riƙa barin wuta. Israel sanduci za su mata, tunda Israel a yanzu ta gaza ma Hezbollah, ma Hezbollah tana ta musu lugudan wuta, wanda kuma duka waɗannan yaran Iran ne, ba ma Iran kin bace. To ina ga Iran kin ne? Isra'ila ta sare, ta san Iran ta hi karhinta tun wannan bugo bi da ta mata, ta gwada mata duk wannan wani Iron Dome kin nata baya da wani kariya da zai bata. Duk lokacin da Iran take so za ta bige ta, kuma bayan da Isra'ila za ta yi. Wannan shine. Kuma daga Amurka ta shiga ciki wannan, gashi da suna wannan Strait of Hormuz kin nan, shine le détroit de Hormuz kin nan, Iran za ta yi bloquer kin shi, babu mai da zai huce, duniya za ta shiga cikin crise économique. Abin da zai faru kenan. Amurka tana shigowa cikin wannan abin, Iran ta ce ita kuma za ta yi bloquer kin wannan Strait of Hormuz, shine le détroit de Hormuz. Daga can kuma su yi bloquer kin Canal de Suez. In suka yi bloquer kin Canal de Suez, suka yi bloquer kin détroit de Hormuz, shikenan duk wani activité marine ya tashi daga aiki, hada-hada ta mai ta ƙare, duniya za ta shiga crise. Amurka daga inda suka fara sa mai 15 dollars, 20 dollars, to a lokacin nan su kuma za su tada kai baya a ƙasa, tunda wani irin aiki zaka je kai kana sa mai 20 dollars? To nawa in ka sa mai 20 dollars kenan a sati zaka sa mai na nawa zaka tai gurin aiki? Wani kenan sai ya sa na 200 dollars ko 300 dollars. Kenan duniya za ta shiga cikin wani juyin juya hali na crise économique, wanda daga nan al'amura za su cakule. Kenan ana nan yanda crise économique ta 1929 ita ta yi engendrer kin Seconde Guerre mondiale. Daga nan ne aka fara hal aka tahi aka yi Seconde Guerre mondiale, aka samu crash bancaire da sauransu. Duk wanda suka karanta tarihi, abubuwan da ya faru kenan. To yanzu duniya tana cikin wani hali na juyin juya hali wanda komi iya iya faruwa. Allah kawai kiyaye, Allah kiyaye. Saboda yanzu OTAN ce kenan take nan yanzu yau suka jehwa wajen makamai masu linzami guda guda shidda suka jehwa ma Rasha. Har yanzu Rasha bata yi riposting ba, bata yi riposte ba. Har yanzu Putin bai fito bai magana. Mi Putin zai ce? Putin ya ce bai hudda hypothèse kin utiliser kin arme nucléaire. To kuma shine wannan colonel kin McGregor da Scott Ritter, waɗanda suke analyst ne na nan ga Amurka, sojoji ne, tsahin sojoji ne, manyan sojoji ne wanda sun yaƙi a Iraq, sun tahi sun kama ma Isra'ila, manyan sojoji ne. Suka ce komi iya iya faruwa, saboda wannan Putin in ya tashi yanzu wannan abin, Amurka kanta iya ya wannan ƙinta, ya wipe ƙinta, kuma da duk sauran ƙasashe, North Korea shiga za ta yi. Kenan suka ce Allah kiyaye cikin halin da ake. Wancan bomb da aka yi larguer lokacin da aka yi Seconde Guerre mondiale na Nagasaki da Hiroshima, duka bomb ne suka ce wanda kamar 15 mille tonnes ne wannan. To suka ce wannan kuma wajen kusan 500 mille tonnes ne wanda Putin gare shi, wanda suka ce a soixante-douze iya shahi abu duka duniya ma iya shahi ta. Kuma sun ma 'yan Amurka warning cewa Putin a bisa kan capacité militaire ya karhin OTAN, da shi da allié kin shi ba a gama su da OTAN. Ta haka suna ta jan kunnen administration kin Biden, ils sont en train de jouer avec le feu, su yi hankali, tunda wannan yaƙi da ake na Ukraine da Rasha, Putin bai nan ga utiliser kin wani manyan makamai da sauransu. Iyayi dai ne kawai yanda zai yi dai, kama ya dan samu dai sannu sannu ana guerre conventionnelle da sauransu ne, ya dan samu wa'ansu 'yan ƙasashe da zai ɗauke waɗanda suke sai dai pays russophone da sauransu, waɗanda daman ƙarƙashin Rasha suke, kuma Rasha suke, Rashanci suke yi. Kuma da Rasha da Ukraine Da a cikin URSS duka ƙasa guda ce. To daga baya da aka zo a yaƙin duniya, a lokacin aka raba su. Kuma yanzu da aka zo bayan Mur de Berlin ya faɗi, c'était prévu, voilà, OTAN ba za ta yi étendre ba vers l'Est. To kuma yanzu sai suka zo suka saba wannan alkawali da suka yi. Kenan kun gani waye bai da gaskiya? Su ne ba su da gaskiya, yan OTAN. Kenan yanzu daga an fara jehuwa wannan Ukraine, aka ƙwace sauran ƙasashen da sauransu, kenan shi kenan yanzu Ukraine da karhi an sa ta OTAN, ta shiga OTAN. Et lui, il va pas permettre cela, ba zai yarda ba. Su kuma su Macron suna jire a kada shi saboda su je su mamaye Afirka. Kenan Afirka karhinta zai rage in Putin ya faɗi, saboda shi suka ma Putin hushi, kamar yadda na kawo muku a jiya a cikin conference kin da Putin yayi. To wannan shine update kin da na kawo a game da shirye-shiryen yaƙin duniya na uku. Allah ya kare mu daga cikin waɗannan fitintunu na ƙarshen zamani. Wannan shine abubuwa ne da yawa, akwai eschatology a ciki, akwai wanda ba za ka gane shi ba in ka ɗauka kawai analyse géopolitique ce za ka yi, in baka sa wani abin eschatology ba. Yaƙin wannan da ake, ƙarshen ta zai juye ne koma une guerre civilisationnelle. Wannan shine abin da ke faruwa. In ka karanta eschatology za ka gane wannan, saboda su Yahuda yaƙi ne na addini suke da su da Amurka, yaƙin addini ne suke. Amurka da yasa suke goya ma Yahudu baya, saboda su Krista ne, suna so sai in an tada bala'i ne a lokacin nan Annabi Isa zai sabko, Dujal zai fito. Kenan su suna jiran Annabi Isa ne zo. To Isra'ila ce ku kama mu in kuna so Annabi Isa ya zo. Shi yasa wannan suke valeur judéo-chrétienne kinan da sauransu. Da yawa les évangélistes duka aliyakin Isra'il ne, AIPAC da sauransu, duka abubuwa ne da suke na addini. Me mu mutanen mu sai a riƙa nuna musu babu harka addini, tunda sun san in suka ce harka addini ne, musulmi suna da yawa a duniya. In suka haɗa kansu, waɗannan kotekin ba su da ƙarfin da za su tunkari musulmi. Su da kansu yanzu a nan suke ce a yanzu ba gashi ba, saboda bad policy kinsu da irin politikin su wadda suke wadda bata da kan gado ta sa yanzu Saudi Arabia da Iran sun shirya. Ai suka ce tun wajen Première Guerre mondiale suka yi komai don su raba wannan Saudi Arabia da Isra'ila. Yanzu a cikin ruwan sanyi gashi irin politikin su ta je ta sa har Saudi Arabia da ita da Isra'ila da ita da wannan da Iran za su shirya, tunda Isra'ila da ita da Saudi Arabia wannan accord guda ne ya yi su. Shi yasa kuka ga Isra'ila da ita da Saudi Arabia kamar dan juma da dan jumai ne. Accord de Balfour shine kera Saudi Arabia da Isra'ila. A nan ne duka aka ba su wannan, aka yi yarjejeniya da komai. Sauran ƙasashen Laraba dukansu wannan accord kin na Sykes Picot shine duka horon shi ta ɗauki ɓangare, Ingila ta ɗauki ɓangare. Kamar ka ɗauka su Liban, duka horon shi ta ɗauka. Shi yasa ai kwanan can Macron ya zo ce a za a fasa tura ma Isra'ila makamai saboda an fara taɓa Liban da sauransu, tunda Liban kamar protégé kinsu ne, tunda colonie française ce, ex colonie française ce ita Liban. To haka ne da Liban da su Syrie, voilà. To can wajen su Iraq da sauransu, su kuma Ingila ta ɗauka. To wannan shine abubuwan da yake faruwa. Wannan ita ce analyse géopolitique donc de la situation donc qui est en train de se passer. Donc surtout yanzu wannan update kin da na kawo muku na game da wannan shirye-shiryen yaƙin duniya na uku da ake. To Allah sa mu dace, Allah kare mu daga waɗannan fitintunu na zamani. Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Mi ta addu'ar wannan, Allah kare mu daga fitintunu na zamani, na bayyane da na ɓoye. To zan dakata a nan insha Allah, sai dai kuma zuwa gaba in wa'ansu al'amura sun bujuro za mu hoto kuma mai fashin baki. Sai dan tsokaci da zan yi kaɗan a game da wannan matsala ta Mali. Abinda nake ni kira dai musamman ga 'yan Nijar, wannan al'amari ne wanda ni ban ji daɗin shi ba, saboda wannan tarko ne na Turawa wanda suke nema sai sun yi diviser kin waɗannan ƙasashe na AES, musamman yanzu wannan adadi na huta na sai yawo. Shi yasa na ce vraiment il faut faire très attention, il faut qu'on soit vigilant, l'heure est très grave. Abin da ke faruwa a Mali bai da kyau tsakanin Choguel da shi da Assimi. Kuma in su les deux présidents namu da General Tiani da wannan gashi da suna Ibrahim Traore, inda za a iya a samo maslaha a gani wannan al'amarin an shawo kan shi, tunda yake diya suna kira ma a ce shi Choguel a kore shi ko ya démissionner. Na ga les panafricanistes diya sun wuto suna tsine mishi, ana zagin shi, ana abubuwa, abubuwan ba su kyau ba. Duk da haka in aka yi haka, ko kore Choguel aka yi ko me aka yi, déjà an fara samun fracture a Mali, abin bai da kyau. Shi yasa Niger kullum muke kira da haɗin kai, da a yi hankali da siyasa, a yi hankali da 'yan siyasa, saboda Faransai sun ce sai sun yi amfani da ko tsahin 'yan siyasa ko 'yan société civile ko kuma malamai da komai, duk abin da baka tsammani. Su imam dukokin da sauransu duk ba malamai ba ne, kana tsammani su ma duka armes géopolitique ne. Yanzu duka waɗannan da ake tafiya da 'yan terrorist da sauran duk ba armes géopolitique ba ne. Ba mu ka aka da waɗannan ababe. Dan abin da ka rena shi zai cutar da kai. To yanzu akwai sakaki da dama da suka yi ta yi a can. Abin da yasa na ce on est dans une alliance Irin wannan matsala ne ban na taɓo ta, c'est très sensible. Mais akwai matsaloli da dama wanda da jima in kuna tuni ina gaya muku, ina faɗi, ina ce akwai matsaloli a Malin nan. Ina jin duk abubuwan da yake faruwa, ina ganin activist kinsu, ababen da suke yi vraiment baya da kyau. Na san ƙarshen ta sai ta kai su ga al'amura kamar irin wannan wanda muka gani na Choguel kin da shi da Hasimin. To Allah dai ya sa a samu terrain d'entente nake fata. To amma ban na tsammani, ban san ba abin da zai kasance, Allahu a'lam, amma abin bai kyau ba. In dai kawai a ce su lattijawa, musamman da yake General Tiani shine lattija a cikin su, duk da yake su sun riga mu fara revolution, amma a yanzu in ka ɗauka a cikin waɗannan ƙasashe na AES, ƙasar mu alhamdulillah muna da kwanciyar hankali kuma akwai haɗin kai. Shi yasa muke faɗakarwa a riƙa da kyau, kan mu saka. Wallahi wannan ita kaɗai ce chance kin da gare mu, in muka sake ta to ban san ba wani lokaci mu dai tana génération kin mu sun tafi, ban san ba su za su zo su samu wani irin wannan garaɓasa da wannan chance kin da muka samu na mu huta daga cikin mulkin mallaka. To yanzu déjà France ta infiltré kin Mali. Voilà, sun yi infiltré kin su. Nasaru cagu ne, ku yi hankali da su. Shi yasa muke dandannewa, in mun ga abu wanda zai ka division, in mun ga kaza a ce a'a ai kaza kaza, mu ce a'a ku bari. Wa'ansu su yi ta guma, a ku kaza inda gaske ne kuke, a'a mu da hankali muke wannan abin. Eh, wannan c'est une guerre cognitive kenan, mu yi hankali, mu yi hankali. Shi yasa ko analyse in kun lura wata in ina yanci akwai ababen da ban mu taba. Ai ba wai abun ba za ka iya ka fashin bakin shi ba ne, a'a za ka diba ka ga abu, ka diba mentality kin mutane, ka diba kuma hallo hatsarin abin, ba komi kake jehuwa ba. To Allah ya kawo kwanciyar hankali a Mali, Allah ya haɗa kansu, wanda suke nema su sa fitina a cikin Mali, Allah ya maganin su. To zan dakata a nan. Abinda na faɗa ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓen harshe da shedan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.